Assalamu alaikum. A ci gaba da darasi da muke akan video editing, wanda mun yi darasi na farko a YouCut, mun yi na biyu, mun yi na uku, wanda yau za mu ci gaba daga darussan da muke yi a YouCut application, wanda zan nuna mana yadda za mu yi amfani da YouCut application yadda ya kamata mu yi advert videos, mu tallata kasuwanci, kuma mu yi ayyuka wanda za su taimaka wa mutane su ƙara samun visibility online. Mu buɗe YouCut application, yau zan mana yadda za mu yi creating talluka na atamfofi, wanda za ka ɗauki waɗannan hotuna ne da waya. In ka ɗauka da waya, bara mu buɗe application ɗin, mu shiga new project. Nan a nan za ka ga folders ɗinka. To akwai folder da nake nema. Bara na koma kan file, na lalubo folder inda zan samu access da hotunan atamfofi da shaddodi da nake so na yi amfani da su a waɗannan advert ɗin nawa. Bara in shiga my phone, internal storage, ga folder nan. Yanzu wannan bara in canja musu location, wataƙila zai taimaka na gansu. Bara in danna ba move to, in danna copy to. Bara in sa su a kyamara. Bara in koma application ɗina na YouCut. New project. Ga hotunan nan. Zan fara da wanda yake mai duka. Bara in ɗauko wannan ya zama shi ne na farko. Sai in sa wannan na biyu, wannan in sa na uku, na huɗu, na biyar, na shida, bakwai, takwas, tara, da waɗannan hotuna guda 10 da su zan advert. Kuma kowanne ina buƙatar 3 seconds ko in ce 5 seconds, mu bar shi a 5 seconds. Mu ga second nawa ne duk guda ɗaya. 4 second. Yayi. To a nan in kana so ka rage shi, kawai da zarar ka yi clicking nan, in ka danna split, ka ga sai ka danna delete, ka rage wannan. In kana so ka yi undo, ga alamar undo, sai ka yi clicking. Bara na yi enable touch don kowa ya fi ganin inda nake touching. To yanzu a nan ina buƙatar na deleting wannan, kawai ina danna delete, undo, haka na dawo da shi, undo, yawwa. Wannan shi ne inda za ka jera su. Idan ka kawo hotunan abin da kake so ka kawo, bara mu yi playing mu kalla. Ka gani. To a nan in za ka yi zooming, in ka sa hannunka guda biyu, wannan zai baka dama ka yi zooming ɗinsa. Ka gani, da zarar ka sa hannunka guda biyu, Za ka yi zooming ɗinsa. To akwai abin da ake kira da animation, video animation, yanda za ka yi animating abu, wanda shi ne abin da zan nuna mana. Wanda a kowane a CapCut akwai, a YouCut akwai, a InShot akwai. Nan mu yi clicking kan nan, ga wani arrow nan, wannan arrow mu yi clicking kansa, mu taɓa. To yanzu mun sa keyframe a farko, sai mu tafi ƙarshen abun, to sai mu sa hannu mu yi dragging, mu janyo, mu janyo, mu kuma dragging, mu janyo shi. To yanzu bara mu yi playing, za ka ga yana tahowa. Wannan shi ake kira da keyframe, ka gani. To a wannan na gaban ma zan sa masa, shi kuma wannan bara in fara sa keyframe ɗina na farko a ƙarshe. To bara in dawo farkonsa shi kuma. Shi kuma sai in sa hannu na yi dragging ɗin can. Sunan ya fito. To shi kuma wannan ka ga yanda zai yi. Wannan shi ake kira keyframe. Sai kuma wannan misali, shi kuma ina buƙatar shi kuma bara in sa keyframe ɗin a farko. Shi kuma in na sa keyframe ɗin ina buƙatar ya taho daga nan. To bara in zo ƙarshe. Ina buƙatar ƙarshe shi kuma ya zo nan, ya dawo nan. Kuma ina buƙatar ya ƙara faɗi. To bara mu kalli shi kuma wannan yanda zai yi. Good. To shi kuma wannan ina so ya fara daga haka. To bara in je ƙarshe. Bara in je ƙarshe. A ƙarshensa shi kuma sai in dragging ɗinsa ƙasa. Yawwa, in dragging ɗinsa ƙasa. Haka nake son shi keyframe ɗinsa ya taho. Bara ku kalli sakamakon. To wannan su ake kira animation. Shi wannan bara, shi kuma shi ma haka za ka bi. Haka ake sa animation. Wannan shi ake kira animation. Ka ga wannan, bara in dragging. Bara in rufe complete. Wannan ka gani, wannan su ne animation. Animation. Ka ga to na gaba, yanzu zan amfani da effect gurin sa animation ɗin, ba keyframe ba. Yanzu a nan bara mu shiga under animation, na yanzu amfani da effect. Akwai in, wanda shi kuma wannan slider ɗin shi zai bamu yawan, ka ga in zai zooming. Wannan shi ne adadin time ɗin da muke so animation ɗin ya yi a farkon farawa. Sai out, ya animation ɗin zai ƙare, shi ne out. Ka ga nan sai in zooming adadin abin da nake so ya yi a ƙarshe in zai ƙare. Sannan shi kuma combo shi ne zai mana identifying me complete throughout the video, me animation ɗin zai dinga yi, combo kenan. Masu pro ɗin nan sai kana buƙatar pro. Sai kuma loop, shi ma kusan kamar combo ne. Zai ɗauki wani yanayi ko wani hali throughout entirely har ya complete. Na haka kai amfani da wani yanayi wanda zai zama zai burge customer ɗinka, ba komai ba ne a nan za ka sa shi. Bara in bar combo a nan misali, bara in zoom. Now let's see, bara ni zoom. Bara mu kalla tare da ku mu ga. Ka ga combo. To a nan shi ma zan iya sa combo ɗin animation. Bara in sa combo. Yawwa, bara na yi zooming. To bara mu ga combo shi kuma a nan.
Kaga combo. To again, a nan ba yanzu bara na yi amfani da loop. Loop shi kuma bara in sa heartbeat ɗin nan. Ina animation, bara in ɗan ƙara rate ɗinsa. Rate shi ne yawan animation ɗin, yawan lokacin da animation ɗin zai ɗauka. Ka ga. To a wannan kuma bara na yi amfani da in and out animation kawai. Bara in amfani da zoom in, bara in ƙara shi ya kai 1 second. Zoom out shi kuma bara na yi amfani da slide off. A'a. Ok, slide off. To bara in shi kuma in canja. Bara na yi amfani da slide down. Bara mu kalla mu tare da ku. Wannan su ne in. Shi kenan. Yanzu a wannan bidiyon mun koyi yadda za mu sa animation, kuma mun koyi yadda za mu sa keyframe. Mun koyi keyframe, mun koyi kuma animation. Mun san menene in animation, out animation, combo da kuma loop. Yanzu mun gama almost bidiyon, za mu sa masa kiɗa. Sai mu shiga under music. A nan my music, a nan za ka shiga ka lalubo waƙarka da kake so ka yi amfani da ita. Kusan ni ba waƙa a wayata. Application ɗin yana da waƙa, za ka iya zuwa ka zaɓa. Amma idan aiki za ka yi wa client, ka tabbatar ka yi amfani da A nan ya rubuta mana "Ad unlock", ma'ana sai mun kalli tallan sannan zai mana unlocking mu iya amfani da wannan waƙar. Sai mu danna add, zai ba mu talla na minti 1, muna kalla mun yi unlocking waƙar. Yanzu bara mu kalli talla mu yi unlocking waƙar, sai mu koma sai kuma mu ga yanda za mu yi. Ka gani, yanzu shi kenan ya mana unlocking. Bara yanzu mu kalli abin da muka haɗa. Ka gani, simple. Ka gani ya yi. Yanzu bara in danna split, bara in danna delete in goge ƙarshen. To yanzu abin da ya rage mun, wannan shi ma bara in sa masa animation. Ina in, bara in je out, bara na zoom in, wannan sunan ya fito Kingsmore. Bara mu kalli farko. Good. To abu na uku wanda ya kamata na nuna mana, bayan yanzu mun sa animation, mun sa keyframe, mun sa waƙa. Abu na gaba wanda za mu iya adding shi ne effect. A nan tsakiya za mu ga ga wani abu a nan tsakiya. Haka kawai nan za mu yi clicking, to zai ba mu effect. Ka gani. Shi kenan, wannan zai ba mu adadin time ɗin da zai. A nan in muka danna wannan, in muka yi clicking wannan arrow, Zai applying effect ɗin a kowanne. Kawai ka gani, apply to all, sai in clicking kan apply to all. Ka ga yanzu ko ina ya min applying wannan effect ɗin. Still kuma zan iya zuwa in na clicking ina so in canja na kowane ɓangare, zan iya canjawa. A nan time shine adadin yawan lokacin da nake so ya yi. Ka ga na wannan ina buƙatar canjawa. Kawai zan samo wane effect ne ya fi min. Misali, ina buƙatar wannan effect ɗin. Kawai zan clicking na applying ɗinsa. Za ka ga in dai na apply effect ɗin, za ka ga icon ɗin yana canjawa haka. To wannan su ne effect. Kawai ka yi clicking, ga su nan kowanne da yanda yake, sai ka sa. Ga su nan style iri-iri ne, ka ga ga waɗannan. Zan ajiye bidiyo game da yadda za ka samu duka pro na application, ta yadda za ka samun pro na kowanne waɗannan effect ɗin nan. Ka ga ga light, in kana buƙatar kamar wannan, ka gani, ga time, zan iya ƙara tsawonsa. Ka ga yanzu bara ka ga, ka gani ya yi effect ɗin nan na light. Haka ga slide wanda zai sliding. Don haka kana da damar ka yi amfani da transition da yawa. Ga transition ɗin nan kowanne. Haka kana da damar ka yi amfani da kowanne da transition da yawa. Sannan abu na gaba akwai background, za ka iya sa background. Misali, in ka shiga nan BG, ka ga wannan duka background ne style. Za kuma ka iya, za ka iya ɗauko naka. Nan ga blurring. In kana so ka yi amfani da naka background ɗin, a nan za ka yi clicking. Nan za ka yi clicking, shi zai baka dama ka yi amfani da naka background ɗin. Misali, in na clicking. Ok. In kana so ka yi amfani da kala as a background, ga shi. Na misali, bara in blurring wannan a matsayin background. In kana so ka yi amfani da hotonka as a background, hotonka za ka fara sawa a layin farko, shi ne zai zama background. So nan gurin zooming ne. Ka ga yanzu bara na choosing wannan background ɗin. Bara inda nan bara in danna split, bara in deleting waƙar haka. Za ka under background a nan, nan za ka iya canza aspect ratio ɗin, ko ka zaɓi na Instagram, na TikTok, ko ka zaɓi na YouTube, ko ka zaɓi duk wanda kake so. Nan inda za ka canza kala, ka zaɓi kala as a background. Nan kuma in kana buƙatar ka zaɓi hoto, za ka iya blurring ɗinsa as a background. Nan in kana buƙatar ka yi recording muryarka, misali ka yi generating hotuna da AI, kana so ka ɗora murya. A nan gurin record, a nan za ka yi recording, sai ka cire muryar AI ɗin, sai ka ɗora taka. In kana so ka cire murya, in ka yi clicking kan audio, in ka danna volume, zai baka dama ka rage ko ka ƙara murya. Wannan abu ne wanda yake mai sauƙi. Ga speed, in ka ƙara masa volume, duka wannan mun yi bayani. Ga voice changer, inda za ka iya canza murya daga wata zuwa wata. Yanzu a bidiyo na gaba kuma zan mai da hankali kan yadda za mu yi adding rubutu a wannan bidiyon da muka ƙirƙira na talla. In ka kammala wannan, sai ka danna save. Kana danna save, nan ka tabbatar 1080p recommended, in 70p ya ce maka ka export a 70p. Nan wannan duka bar shi a haka, sai ka danna save.